A'a, ƙawa, ya na ganki anan haka kin waya kin ce na zo nan wajen.
Wallahi ƴan uwan mijina ne suka zo. Kinga kuma ba zai yiwu ki zo can ba saboda ke ma kin san da ba sai na gaya miki ba.
Kin ga magana tana buƙatar sirri sosai da sosai. Na je gun malam na karɓo miki saƙonki. Kin ga wa'annan layoyin guda biyu? Ki samu ƙarƙashin fulo inda kika tabbatar yana sa kansa a ciki, ki sa wannan layi a nan gurin. Kin ji ko? Wannan kuma za ki samu ki haƙa rami. Ki samu baƙin ƙyalle ki sa a ciki da ɗanyen nama, ki haƙa ki rufe. To ina mai tabbatar miki ko da a ce ta yi nasara ta shigo, ba za ta yi sati ɗaya a cikin gidanki ba. Kuma ba ma a gidanki ba, duk gidan da ta je aure sai ya gagare ta, ko ta shiga ma sai ta fito. Saboda kin san ina ji da ke, shi yasa na karɓo miki mai zafi. Ki tabbata amma gullahi fa ina shige da fita a gurin. Ina ɗan kekewaye ta saboda tsaro. Wata ta shigo mana gida ƴar taliya da kaji da muke kwasa a zamto babu sai ƙanzo, ba zan lamunta ba.
Na gode da wannan taimako da kika yi min.
Ke dai ki riƙe wuta.
Allah ya bar zumunci.
Kar ki saba, ki tabbata kin yi abin da na gaya miki.
Ai ba wannan yana kaina.
Ya za a yi na bari wannan taliyan mu daina kwasa?
Na gode, bari in yi sauri in tafi.
To shi ke.
Yawwa.
To alhamdulillah. Sannun ku da zuwa, ai kaɗan ya rage ku makara. Kuma haramar ta ma nake yi. Yawwa, to sannun ku. An yi auren ne?
Malam ba ya aure ba, amma tun da aka yi wannan abu shekara ta ɗaya bakwai ko ɓatan wata ban yi a gidan nan ba. Malam, me yake faruwa haka?
Na san za ta iya faruwa domin tukuicin aikin nasu kenan. Aiki da haihuwa. Sai dai idan abu ɗaya kika yi.
Yanzu malam ya za a karya wannan abu da aka yi?
Idan kika ga wannan abu ya karye, sai dai ki koma. Ki je ki samu wannan baiwar Allah. Ki nemi yafiyarta. Idan ta yafe miki, sai ki dawo. A je wannan laya ta farko da na baki, a cire ta. Idan aka cire ta, ita kuma wannan wacce aka binne ta da nama, sai ku zo akwai taimako da zan bayar, sai a je a yayyafa a gurin. Idan Allah ya ga dama, sai wannan al'amari ya karye. Amma fa ki tabbatar da cewa makarin al'amarin yana jikin yafiyar da zaki nema gurin wannan baiwa Allah. Idan ta yafe miki, to shikenan.
Amma kin cuce ni. Ke kika cuce ni wallahi.
Na cuce ki kamar yaya?
Allah ya isa tsakanina da ke wallahi.
Kamar ya na cuce ki? Ke kika ce kina so dole a kar a miki kishiya.
Kai, ku dakata, ku dakata.
Kuma dan ba ki haihuwa biki da kaddarar da Allah ya dora miki ba. Saboda haka ni ba abin da ya shafe ni a biyari ma shaki da ta ko yanzu ma kika ce ƙara kai ki gun wani. Ba na ga ki gun malam Jibi da nisa ba.
Malam yanzu
In kika ce in ga miki na yanzu da nisa ma ne raka ki zan yi, ba abin da ya shafe ni. Ke ce biki da kaddara ba. Ba.
A'a, ku dakata. Ku tashi ku wuce. Ku tashi ku fita. Kai!
Ke ga zaki iya. Ke ce biki da kaddara ba.
Kai! Ku tashi ku fita.
Sai kika gane cewa bar na gabas ce.
Kun da kuna ta yan koke koke.
Sai kika gane ai rashin yarda da kaddara ne. Gaba da haka ma za ki gani kuma ina zai karo miki uku.